A matsayinka na magidanci, ka sani cewa tsaron iyalinka amana ce a wuyanka, kuma ba a barta akan addu'a kaɗai ba, sai an haɗa addu'a, ilimi, taka tsantsan, tsari. Sannan na farko, kamar kulle gida da kuma kula da ƙofofin gida. Ka sabarwa iyalinka rufe gida ko da yaushe, musamman bayan sallar asuba da rana da dare. Kada a buɗe ƙofa sai an tabbatar waye, daga ina ya fito, me ya kawo. Kada a taɓa buɗe ƙofa kai tsaye, ko da ya ce shi misali ɗan NEPA ne, ko ya ce ai mai ruwa ne, ko ya ce mai polio ne, ko wani abin da ya daban misali, sai an tabbatar da sahihancinsa ta waya ko kuma misali ta makota. An kira an ce, "Wance misali, ku leko ku gani, na ji wani yana buga mun ƙofa kuma ina zargin ko ba mutumin kirki ba ne, a leko." To idan aka tabbatar ma cewar a ai yaro ne, a ai kaza ne, ai to wannan shikenan, sai a buɗe. Sannan kamar na biyu, kamar tsarin fita daga gida, shi ma akwai abubuwa da muke ba da shawarwari. Kamar misali, idan zaka fita, ka sanar da iyalinka inda zaka je, lokacin da kake tsammanin dawowa. Idan zaka aiko mutum, ka faɗa musu sunansa da kuma dalilin zuwansa. Sannan idan baka aiko kowa ba, to ka gaya musu kar su karɓi kowa a madadinka. Sannan na uku, wajen tsarin sadarwa, akwai shawarwari da muke bayarwa na cewar kamar ka lizimci kiran abin nan iyalinka akai akai. Kada ka taɓa barin wayar iyalinka babu kati, ko da ku 'yar naira 20 ne misali, wanda za ta iya kira ta ce akwai matsala misali, kira ni, saboda in ka kira sai ta ma bayanin abin da yake faruwa. Kaga idan babu ko kobo a ciki misali, ba za ta samu abin da za ta iya wannan kira ba. Sannan ka tanadi waya ta musamman a gida don kiran gaggawa. Abin da muke nufi da waya ta musamman don kiran gaggawa shine misali ya zama da kar a ce duka wayoyin gidan babu caji. Wannan hadari ne ƙwarai da gaske. Zamana ko ba komai a cikin wayoyi biyu, uku, huɗu, biyar da kuke da shi a gida, ya zama a tabbatar kullum akwai waya guda ɗaya wanda ita ba ta rabuwa da caji. To wannan ita ce muke kira kamar emergency phone. Wannan yana da matukan muhimmanci ƙwarai da gaske. Kada uzuri ya hana ka ɗagawa. Misali, idan iyalinka ko makota suka kira ka, to kada wani uzuri ya hana ka ɗaga wannan wayar, ko kana cikin taro ne, ka fita ka ɗaga. Idan baka samu ba, ka kira su nan take. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske saboda guje wani abin da zai iya biyowa baya na gaggawa da ake neman ka. Sannan lambobin gaggawa, ka tabbatar iyalinka suna da lambobin makwabta na gari, maza da mata. Kamar misali a unguwa, ya zama suna da numban kamar 'yan sintiri na unguwa, 'yan bijilante na unguwa, mai unguwan kansa, jami'an 'yan sanda mafi kusa. Sannan ka rubuta lambobin a waya ka bar musu shi, yadda da sun zo kawai za su daga su kira, ba sai sun tsaya nema ba. Ko kuma a rubuta a takarda a manna a bangon gidan ko a cikin ɗaki ko kuma wani waje musamman, ko kuma a haddace su. Ya zama na dai akwai waɗannan lambobi da za a iya kira na gaggawa, should in case za a iya kira ba a same ka ba saboda yanayin network, to ya zama akwai mafita bayan wannan lambar taka na kanka. Sannan tsaron cikin gida, kada iyali su yawaita faɗar sirrin gida. Kada a gaya wa mutane lokacin da mai gida baya nan, ko cewa suna abin nan su kaɗai a gida ko makamancin haka. Ka hana yara yawaita buɗe ƙofa anyhow. Sannan ka hana su yawan yarda da baƙi ko kuma ba wa baƙi labaran sirrin gidanku. Misali, sun fito ƙofar gida su yi ta zuba suna ta ba da labarai. To wannan duk muna ba wa magidanta shawara su rage, saboda yana taimakawa 'yan ta'adda ko maha'inta su zo su ha'inci wannan iyalan gidan. Sannan fitilu a waje da cikin gida idan da hali. Gyara katanga da ƙofa, kada a bar duhu-duhu da za a iya ɓuya, barayi suna tsoron haske. Idan da hali, kowane gida ko kowane layi misali ya zamana akwai CCTV kyamara wanda za ta na recording, saboda tana tallafawa ƙwarai da gaske. Akwai bayanai masu yawa akan wannan, amma wataƙila idan muka samu dama na program sosai za mu yi bayanin irin amfanonin da take da shi da alfanun da take da shi da kuma yadda ake amfani da ita. Sannan mukan ba da shawara a lokacin da kamar alamomi na haɗari, ma'ana ka horar da iyalinka su kula da mutanen da ke zagayawa ba tare da dalili ba, masu shiga su fita misali cikin layukanku. Ya zamana an ba su shawara, an koya musu yadda za su lura su gane baƙi da waɗanda suke yawan kalle-kalle misali, ko su tsaya a cikin mota mai tint suna kallo ba ku sani ba. To ya kamata irin wannan duka idan ku gani a bakin layinku, ya zamana kun kai rahoto cikin gaggawa, kun gaya wa ko mai unguwa ko kuma jami'an tsaro mafi kusa da ku ko kuma 'yan kwamiti na unguwa. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Idan an lura, to lalle a kira mai gida Ko makota na gari mafi kusa, ko kuma jami'an tsaro nan take, saboda su zo su tabbatar wannan mutumin da yake kewaye-kewaye a cikin layi me yake nema misali. Sannan haɗa kai da makota, ka gina kyakkyawar alaƙa da makota, ku kafa tsaron unguwa, ku raba jadawalin sa ido, ku riƙa sanar da juna duk wani abu da ake zargi. Unguwa mai haɗin kai tana da wahalar abin nan kai hari a yawan lokuta. Sannan kada a dogara, kamar yadda muke faɗi, addu'a hakika addu'a makami ce, amma ilimi kuma mu sani garkuwa ne. Saboda ka yi addu'a, ka dage da addu'a, ka ƙarfafa imaninka, amma ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ɗaure raƙuminka sannan ka yi tawakkali. Saboda haka ba wai za ka bar ƙofar ka a buɗe ka ce kawai ka yi tawakkali da Allah ba, a'a, sai ka kulle ƙofa kafin sannan kuma ka yi tawakkali ga Allah. Duk da mun sani addu'a ita ce uwa uba, saboda haka mutane su koyi azkar na safe da maraice, na shiga gida da fita. Wannan su ne manyan makamin mumini. Saboda mu ɗauka daga darasi, musamman darasi daga abin da ya faru na kisan mutane bakwai da na ma baya da suka gabata, duk da suka faru a unguwanni da kuma garuruwa daban-daban, darasi ne mai zafi, gargaɗi ne ga kowa, nuna cewa haɗari baya sanarwa. Mu sani rigakafi ya fi magani. Mu sani tsaro ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, ba na jami'an tsaro ba ne kawai. Tsaro alhaki ne ga kowa da kowa, musamman magidanci. Wannan kamar wasu muhimman shawarwari ne na tsaro, musamman ga magidanta, iyalai da iyalai misali gaba ɗaya. Daga ni, Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya, wanda mai sharhi ne akan harkokin tsaro a tarayyar Najeriya.